أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, na farko dai zan fara muku da marhaba barka da zuwa, kuma in kawo uzuri saboda na san an ta biɗan a zo tun lokaci mai ɗan tun baya, lokaci baya haka da ɗan daɗewa. To kuma dai ana da yake akwai masu buƙata da yawa da kuma dai zuruf ɗin dai ba su ba mu dama ba dai, alhamdulillah, sai dai wannan lokaci muka ce to ai shikenan. Kuma ɗan gajeren lokaci ma nake tsammani akwai, amma dai ku da yake kuna kusa ne kun ce dai a shirye kuke dama. Farko dai bayan marhaban, muna godiya ga Allah Ta'ala da ya ba mu wannan dama na saduwa da wayannan gwanaye, kuma abin alfaharinmu ne ya zama wayannan gwanayen duk suna nan kusa-kusa ne. Akwai ku da galibin duk kuna da tsangayoyi ne ko naku na kanku, ana kuma ta faman ana ta karatun Alkur'ani. Masha Allah, wannan ƙasa tamu Allah ya mata albarka da ihtimami da Alkur'ani tun a ta tsawon tarihi. An ce yana da cikin abin da ya sa ainihin aka yi nasara wajen jihadin Shehu Usman shine girmama Alkur'ani. Don a wani cikin yaƙoƙin da aka yi akwai da aka ce, ban kiyaye ba, an ce mahaddata ko 300 ne ko nawa ne aka kashe a wani yaƙi. To cikin yaƙoƙin wanda yake nufin kaga ana kiyaye hadda kenan. To Borno kuma da yake an san kasan tsakanin yaƙe-yaƙen yadda abin da ya faru tsakanin Borno da Sokoto. Shi akwai wani shehun Borno, lokacin Borno sarki suke da shi, ana ce masa Mai. Mai da cibiyar Mai ɗin na gari da ake ce ma Gazargamu. To lokacin shi Shehu Alkanemi, shi asali mahaifinsa ya je da shi Madina, sun je haji. To sai kuma a can aka haife shi, a Madina aka haife shi. Kuma ya fara ya karatunsa har hadda ɗin a Madina ne. Su da zai dawo sai biya birnin Kairuwan, wadda take cikin, ina jin ta cikin Morocco yanzu, Maghrib. To a nan kuma ya ƙara ilimi. To sai ya dawo Borno, dama Babarbare ne shi, sai ya dawo Borno. Da ya dawo sai shi Mai ya ce ya naɗa shi a shehun Kanimbu. Kanimbu wata ƙabila ce tana tsallaken Chadi, sun yi kama da Fulani don su ma makiyaya ne. Yadda kaga Fulani nan makiyaya, haka Kanimbu suke. Kanimbu ɗin bai sai na jin da harshen Barbanci ne, inda da Hausa ne sai a ce musu Kanemawa. Kanemawa kenan, tunda Kaneme sunan su guda ɗaya shine, da Bahaushe ne a ce ba Kaneme ko Kanemawa. To amma su da Barbanci Kanimbu jam'i kenan nasu na Kanemawa ɗin. To sai shi Shehun Borno ya naɗa shi Shehun Kanimbu. Wato shehu a cikin, sai yana tsare koma can tsallaken Chadi, lokacin duk Borno ne lokacin. Yanzu da suke lalatan da suka ce mana su wani Nijar da wani Nigeria da yanzu duk da Borno tana da yawa, an raba ta huɗu ne, da Nigeria da Kamaru da Chadi da Nijar, duk wannan duk irin duk ƙasar Borno ne. To sai ya zama lokacin yaƙin Shehu, ainihin su ba na son in ba da surar da suke bayarwa, domin mu ba mu kallon shi a matsayin ƙabila, muna kallon shi a matsayin addini. Amma su mutane a lokacin su ƙasan Hausa bakwai sun ce ma masu jihadi Fulani ne, haka suke ce masu, ga Fulani na. Amma mu ba ganin sunansu Fulani ne, muna ganin sunansu masu jihadi don tabbatar da addini, kuma ba suna yi ne domin su wai su sarakunan Hausa ba musulmi ne ba. A sun yi jihadi ne akan sarakunan Hausa ba su tafiyar da tsarin mulki irin na addini. Wai ba wai su ba musulmi ne ba. Shehu Dan Fodiyo ba shi kawo musulunci ba, dama kuma musulunci shekara da shekaru ɗaruruwa ma kafin shi. To amma sarakuna a lokacin su ma duk musulmi ne, sai dai tsarin da ake bi al'adu aka fi bi.
To shi abin da yake cewa a koma a shari'a ne maimakon al'ada. To wannan ya kai mu har aka kai yaƙi birnin Gazargamu. Aka kori shi Mai, aka naɗa sabon, aka naɗa sarki Gwani Mukhtar. Gwani Mukhtar. Da kuma kalmar gwani ɗin, kun san dai dama abin da gwani yake nufi. Shi Gwani Mukhtar ɗin nan tana yiwa Babarbare, don su a lokacin jihadi ɗin ba ana nufin kai Bafulatani ne ko a mai suna Gwani Mukhtar da aka naɗa sarki. To shikenan sai Mai ya gudu. Da ya gudu sai ya je samo shi Shehun Kanembu a tsallaken Chad, ya ce zo ya taimaka mashi. Sai suka zo suka yaƙi Gazargamu. To sai suka kori su Gwani Mukhtar. Aka dawo da Mai. To shikenan sai kuma aka Shehu ya sake tura wasu, sai aka sake korar Mai. To sai wannan karan sai ya sake kiran Shehun, ina muku dogon tarihi ne, ya kawo Shehun Kanembu ya sake taimaka masa, aka sake koran su daga, sai ce to amma inda kake zo nan Gazargamu nan ya kusa da su, kamata ka bar wannan Gazargamu din. Sai bar Gazargamu ya dawo ya kafa wani gari. Sunan garin Birnin Kabela. Ba na tsammanin yanzu akwai birnin nan. Wani Babarbare ina tambaya ya gaya min cewa akwai garin, ya gaya min sunan ake kiran shi yanzu. Amma ya zama ƙaramin gari, sai ya dawo ya kafa gari sunan shi Birnin Kabela. To sai ya ce to kada Shehu ya bar shi kuma, don sa yi wa a sake kawo masa hari. To yadda ya san duk ke baku labarin za ku ji wani abin al'ajabi ne. Lokacin da shi Shehun yanzu ya sa mashi, ya ba shi muƙami babba. Maimakon Shehun Kanembu ya ce Shehun Borno ne ma gaba ɗaya. To da Shehu ya ce Shehu kar ya bar shi don kada a sake kawo masa hari a ƙwace masa mulki. Sai ce to shikenan, sai shi Shehu ya ce to yanzu shi da matafiyansa suna kan dawakai, suka ce to yanzu mu karanta Alƙur'ani ne duk cikin da murya guda. Inda muka gama sauka nan za mu kafa gari. To wannan bana ba ku labarin ku gane cewa yawan mahaddata. Gaba ɗayan matafiyan ana karatu da murya ɗaya. Inda aka kai sauka, to nan aka tsaya aka kafa gari. To da aka kafa gidan Shehu, a bayan gidan Shehu ɗin akwai bishiyan kuka, sai aka samu garin Kukawa. To lokacin sa aka ce, lokacin shi Shehu ya kasance duk kowace rana sai an sauke Alƙur'ani. Bayan sallan isha sai an sauke Alƙur'ani kafin a je a kwanta. Kulli yaumin. Kai, wani lokacin kulawansa da Alƙur'ani ba kaɗan ba ne. To wannan Borno ta yi zarra kam dangane da sha'anin Alƙur'ani a nan. Don wanda mahaddata da yawa duk a ko ina ma suke, duk Borno akan je. Ka ɗan ci ba. Nan ma mu Musa ma a ce ya je gabas. Aka ce ya gabas, ai Borno kenan, ya je hadda kenan. Yawa. An san an ba mu labarin ko ni kakana wanda ya haifi mahaifina. Ainihin an tura shi hadda wajen wani washi Gwani Musa. A tarihi ne aka yi. Yawa, to shi kuma Gwani Musa ya yi mamakin abin da ya gani wanda bai taɓa sani ba, tun da yake karantarwa ba a taɓa samun sarkin gari ya turo mashi almajiri ba. Sai ga shi Sarkin Zazzau ya tura shi takarda, ce wannan ɗanmu ne, muna son ainihin ya haddace Alƙur'ani. To kuma sai ya ga kyauta irin na sarki, an kai masa dawakai da riguna irin na mutanen Zaria ɗin nan, aska biyu da huhun goro, har da su bayi. Da lokacin ya ga, ya ce ai wannan, saboda haka shi kakanmu sai ya zama kamar ɗan malamin kawai. Ya tashi nan da nan ko ya haddace Alƙur'ani ɗin. Nan da nan cikin suna da aka ce yana da hanyar hadda, nan da nan an haddace. Wannan tarihin mu aka ba mu wa. Don ko lokacin wannan fa kafin bayyanar Bature ne. Lokacin Bature bai zo ba. Duk bayan dawon Bature ne shi ya dawo, bayan zuwan Bature ne shi kakan namu ya dawo. To kaga wannan wani lokaci nasu nan da nan sai kaga in dai hadda ne, to lallai kam sai Borno. To amma yanzu hadda alhamdulillah ya bazu ko ina.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, wannan ni'ima ne a gare mu. Kwanakin baya na zauna da wasu yara da suka sauke hadda suka zo nan. Na jin ya kai ma wata duk a watan Shawwal suke ko wannan ma ina karanta tsammani a watan Zulqa'ada aka yi. Ba mu daɗe da zama da su bana, duk yaran suka duk ma dama mukan yi duk shekara bikin sauka. To da muna yi a wata makaranta a Kano, sai muka ce to yanzu duk makarantun da suke hadda din a haɗa su gaba ɗaya sai a zo. To da yake nan wurin na ɗan kaɗan ne, sai aka zazzaɓo daga kowane gari kamar mutum ɗaya ko biyu, yaran suka zo nan, suka zo nan. To cikin sai abin da ke gaya musu, na ce to na ga wani irin abin bayanan da wani so sukan yi kawai kaji an ce a cikin in kana kallon intanet zaka ji abubuwa daban-daban. Wani sai ce wai yana lissafin ƙasashen da suka fi hadda yawan mahaddata Alƙur'ani a duniya. To ya kawo ƙasashe da kaza da kaza kaza, wannan na 10, wannan na 9. To ƙarshe sai ce na ɗaya Najeriya, ya ce ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata. To da na ji wannan sai ce mashi to akwai bambanci tsakanin yawan mahaddata a ƙasa da nisba ɗinsu da yawan mutanen ƙasa. Na ce in gaskiya za a faɗi, na mutanen Najeriya suna da yawa. Saboda haka duk da yawan mahaddatan nan, to ba za ka gansu ba saboda sun zama kaɗan in aka kwatanta da yawan waɗanda ba su da hadda. Amma ina sai nake ba su labarin Magarbi yanzu, Magarbi Maroko kenan. Biranen Morocco don Marrakesh ne ko Fas ne ko wane, duk nan biranen to kamar ƙa'ida ne suna wani nau'in karatu, don kamar ƙa'ida ne tsakanin magariba da isha sai an yi izifi biyu da murya ɗaya, kuma duk masallacin zaka ga kowa ya amsa. Duk da yawan yaran suna girma da Alƙur'ani ne. Yanzu fa nake magana, ba tarihi ba, yanzu yanzu ɗin nan in abin ka je magariba, in an ga sallar magariba to za a zauna ne a karatun Alƙur'ani da murya ɗaya, sai in an izifi biyu in an gama sana isha, kuma kullum kaga duk wata za a yi sauka kenan ko. Amma da wannan zaka ga sai da suka kamar ka'ida ne zaka sun zauna su da murya ɗin. Ni nakan ga wani bana iya bin su saboda yadda suke waƙafin nan nasu, wai auqaf ɗin Imam Habti suke, shine musu auqaf ɗin, sai in ganin da bai kamata a tsaya ba sai in ga an tsaya kawai. In ce to shikenan zan iya bin ku, amma dai gaskiya waƙafin nan ba zan iya ba. Za ka ga aya kuma su ba su tsaya ba kai. To waƙafin haka ne, to Warshi kuma suke karanta, Warshi ne irin karatun da sai dai nakan ga Warshi din mu yau muna yawan imala, sai in ga su wani wuri imalan ba cikakke suke ba ne, suna ɗan yin shaka kaɗan kaɗan ne, wani wuri ne yake fitowa a sarari. To kuma na ɗan gaggara waɗansu abubuwa da karatun nasu ƙa'ido, amma akwai wani channel sunansa Kanatu Sadisa na Morocco ne. Suna cewa Kanatu Sadisa da sunan sarkin Morocco na yanzu shine Muhammad na shida. Sai suna cewa Kanatu Sadisa, duk sha'anin addini ake. To kullum ni dai ina tare da wannan channel ɗin saboda ko lokaci karatun Alƙur'ani ake, ko lokaci ka buɗe karatu ake da murya, za ka kuma san baka ganin kowa da musafi, haka ana yi kowa da murya ɗaya. Ha, wannan abu to ka ce to kun ga in ka kwatanta Magrib za su fi mu in maka kwatanta da yawan mutane. Duk mu nan aka je masallaci aka ce jama'a du'a za a karatu Alƙur'ani. To ai kaga sai dai wasu sai su gwani dai su yi ko. To su ko duk masallacin za a yi. To kaga in aka kwatanta da yawan su, to su sun fi mu. Don aka kwatanta da yawan mu, mu gwanayen a warwatsa suke. To kuma dai alhamdulillah mun gode ma Allah da ya zama a wannan zamani, duk da lalacewan zamani da ake ganin ana ta lalacewa, amma ɓangaren alhamdulillah ba a lalace ba, ci gaba ya samu ma. To yanzu ga shi mun shiga wani shekara da ainihin wani lokaci muke ganin abin al'ajabi a duniyan nan. Yanzu makiya sun fito fili sun ce Alƙur'anin nan abin gaban su. Kun ji wasu ƙasashe da suke ta a jere suna ta ƙona Alƙur'ani ko? Su ƙona yau, su ƙona gobe, su ƙona da ƙasar Sweden da na Denmark Sweden sun yi ba ɗaya ba biyu ba. Sannan kuma kowanne wasu da izinin 'yan sanda ake hasu ba wanda za su yaga Alƙur'anin kariya. Don haka a wannan lokacin ne ma, lokacin Ashura nan, sai aka yi ta nuna cewa wannan Ashura nan bana to na ainihin ɗaga Alƙur'ani ne. Mu ɗaga musu musu kuma mu Alƙur'ani muke tare da. Na ga ma wani clip na su 'yan musulmin Sweden ɗin inda aka ƙona Alƙur'ani, su ma sun haɗu, sun kowane yana ɗaga Alƙur'ani, akalla sun waɗansu surori wanda kusan duk dai musulmi zai iya haddace su. Sun yi surorin da ke can ƙarshe ne aka karanta gaba ɗaya. An karanta Ƙul huwallahu ahad ne da ƙula'uzai, sai gaba ɗaya kowa ya ka san dai da wanga sai a samu musulmi bai iya wa'annan ba ko shi kenan, sai suka karanta gaba ɗaya dan nuna cewa su suna tare da Alƙur'ani. To kuma duk dai ko ina an ta nuna je tare da Alƙur'ani. To muke cewa to wannan lokaci ya kamata ba kawai ɗaga mushafi ne namu ba, ya kamata kuma ya zamana lokaci ne da za mu mai da Alƙur'ani a ƙirazan mu. Haka Allah ta'ala ke ce fi sudurin ladina amanu ko ainihin littafi ne wanda yake kirazan masu imani. Ya kamata mu ɗauke shi ne mu kai kirazan mu, muna musu don Alƙur'anin ainihin ya zamana yanzu ne ya wato a raya shi ne sosai. To kuma alhamdulillah wajen dai tarbiyyar yara akan hadda ya ƙaru sosai, Allah ya ƙaru sosai, kuma sai dai a ƙara ƙaimi. Mu mu ce ku da kuka sadaukar da kawo kan kuka bauta ga Alƙur'ani, Allah ya muku sakayya. Misalin ku misalin kendir ne. Kun san kendir wanda ake kunna shi a gaske? To shi kuma fa me yake faruwa da shi? Shi yana ƙonewa ne ya ba wasu haske. To shi ne ku a sha wahala, a sha wahala don wasu su samu, a sha wahala don wasu samu. Sakayya na wajen Allah insha Allah. To shi makarancin Alƙur'ani, an ce adadin ayoyin Alƙur'ani adadin hawan aljanna. Za a ce mashi karanta ka hau, gidanka na a ƙarshen ayan da ka karanta. Haka shi nasa kawai shi ma'abocin Alƙur'ani shi dama yana da matakalan zuwa aljanna. Ayoyin Alƙur'ani sai ya shiga ya kawai yana tafiya yana sama. Ba fa matakalai da haka ba, zai riƙe yana zai tashi ne kawai kana tafiya yana karatun shi, inda ya gama to gidan nana a hawan kaga in ya karanta har ƙarshe gidansa na nawa waje ina kenan, hawan ƙarshe kenan ko sai dai in karatun ya cije a wani ƙarshe to nan gwani nan ne gidanka. Kaga ni kaga shi wannan Allah ta'ala ya masa wannan ni'ima, ya ba shi mabuɗin aljanna a hannu. Wanda Allah ya ba shi Alƙur'ani ya ba shi mabuɗin aljanna a hannunsa. Yanzu ya rage zai buɗe ya shiga ko zai wurgar. In ya riƙe mabuɗin, ma'ana ya riƙe Alƙur'anin ƙam, ya iltizami da shi, gashi a ƙirjinsa, gashi a aikinsa, gashi a zantukansa, to kiyaye Alƙur'ani ke. To shi kam tsaf kuma ya riƙe mabuɗin sai shiga kawai tsaf. In kuma ya wurgar shi ne kamar nan ya manta da shi. Na ga cikin hadisi aka ce manzon rahama ya ce ainihin ya ga ya nuna masa ayyukan muminai. Muminai ce sai ga aikin da ya fi girman zunubi shine mutum ya haddace Alkur'ani ya manta. Kuma laifin da ya fi zama ƙarami shine mutum ya kaki bai tobar bai bizne ba. Kasan mutum ya fitar da kaki ya ka a yashi da yake wajen so lokacin yashi ne ko a masallaci ma sai ka ga yashi, don haka ma zo ko a masallaci ma akan yashin ake sallah. Haka mutum ya kubar da kaki sai ya bizne da a cikin yashi. To ƙaramin laifi shine ya tofar da kakin bai bizne ba, amma babba shine ya manta Alƙur'ani. Wato cikin laifukan mu'mini da aka nuna masa kenan. To kaga kenan wato wannan abin da ke faɗi na cewa an ba mutum mabuɗi kenan na aljanna. To ainihin sai mu ce to muna taya ku murna da kuma godiya gare ku da ainihin irin wannan ɗawainiya da kuka ɗauka kuka haskaka al'umma. Wasu ana ta ma yara tarbiyya ko ana ta ma yara tarbiyya ko masha Allah, Allah ba da sa'a.
Tsabarsa na fata wani lokaci ni ma in ɗan zo tsangaya ɗin in gani. Ana da tsangayoyin a kusa da nan da Abuja. To masha Allah. To yanzu zan so in saurara daga wajen ku. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Farko akramakallahu, mun zo mu ziyarce ku, mu gaishe ku, kuma irin wannan munasaba ta watan Al-Muharram muna taya junanmu ainihin juyayi na shahadar ‘ya'ya na gidan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu ƙara taya junanmu ta'aziyya na shahidanmu da suka gabata sakamakon waƙi'ar da ta faru. Sannan kuma mu duba jikinku tare da yi muku addu'ar Allah ya ƙara muku lafiya sakamakon ciwukan da ke jikinku. Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarku akan irin waɗannan ayyuka da kullum ake ta yi na shiryar da al'umma. Haƙiƙa wannan ziyara mun jima muna so mu zo mu ziyarce ku, amma kowanne irin abu dama mu muke sa lokaci, amma shi lokacin Allah sai ya zo tukunna sannan za a gabatar da komai ne aka sa. To muna gode wa Allah ta'ala da ya ba mu iko muka ziyarce ku, kuma mun ji daɗin wannan ziyara sakamakon waɗansu ƙaruwoyi yanzu da muka samu da kuma ƙarfafawa akan abubuwan da muke kai na karantarwa na Alƙur'ani. Haƙiƙa wannan karantarwa mun tashi mun samu iyayenmu a cikinta suna yi, kuma suka ɗora mu har Allah ya taimake mu, mu ma abubuwan da muka sani daga cikin Alƙur'ani mu ma muke karantarwa yanzu. Kuma da wannan ƙarfafawa taku, insha Allah mun ƙara samun wani salo da za mu ƙara koyawa yara, wato wani hadda, musamman abin da malam yake cewa yadda mutanen Morocco suke gabatar da karatuttukansu. Ni ma in ban manta ba, na taɓa gani kamar yadda ake yin wazifa haka naga suna ɗauka, a ɗauka daga aya ɗaya sannan kuma a dire lokaci ɗaya. So malam, insha Allah cikin waɗannan jawabai da kai, muna godiya, mun ɗauki abubuwa da yawa waɗanda insha Allah za mu ɗabbaƙa su, kuma su ma za su zama abin koyi da waɗansu za su koya a gurinmu insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da dama da aka bamu muka zo muka ziyarce ku. Sannan muna ƙara addu'an Allah ya ƙara taimakon ku, Allah shi ƙara muku lafiya, Allah shi ƙara ƙarfafa gwiwoyinku, Allah shi ƙara muku tsawon rai mai albarka. Farma annabi da Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. To wani abin da na ɗan tuna daidai da abin da ke faruwa yanzu bayan batun ainihin da na faɗi, batun wuya ga Alƙur'ani da ƙona Alƙur'ani da suke yi. Mutane a tambayin me yasa suke wannan? Saboda ainihin Alƙur'anin nan shine alƙawarin Allah ta'ala ga dukkanin bil'adama. Shine shiriya na ƙarshe da aka turo. To kuma an yi iyan ƙoƙari a rufe ya zama ba a san shi ba. To yanzu sun lura cewa su musulmi suna da wani abu da suke riƙe da shi, shine Alƙur'ani, wanda shi ba a iya canza shi, yana nan ƙyam. Kuma duk wanda ya karanta Alƙur'ani sai zai sami shiriya. Abin da yake faruwa yanzu a wannan duniya, sai ka ga abin ya baka mamaki. Ni ban taɓa tsammanin mutum zai karanta tarjaman Alƙur'ani zuwa wani harshe ya gane ba, amma abin mamaki suna karanta su gane. Daban mamaki, ka san alamar na farkon mutum yana jin karatun Alƙur'ani sai ya shiru, ko da menene yake ji. An bani labarin wani ba Amerika, wani ya sa karatu lokacin ana kaset, ya sa a rediyo na ji kaset ne, sai yana karatu, sai wani ba Amerika ya ji ana karatu ya shiru, sai ce wannan Wani irin mawaƙi ne? Sai aka ce wani ce mishi, ai ba waƙa yake ba. Sai ce mene sunansa? Sai ya ga mai sunansa. Ya ce wani irin waƙa yake? Ce ai ba waƙa yake ba, yana karanta Alƙur'ani. To aka ce kuma shi a daidai wannan lokacin a karatun Suratul Shu'ara yake karanta. To shi kuma mutumin da yake sauraron shi mawaƙi ne. To shi dai karatun ya burge shi, ya ba shi sha'awa, sai ya ce to gaskiya yana son wannan waƙa. Zai ya samu. Aka ce mashi ai Alƙur'ani kaji kaji ce. So a taƙaice dai sanadiyan shi wannan ya musulunta kenan. Ya jin karatu da mamaki, mutane yau sun sa jin karatun Alƙur'ani sai su ce menene wannan, daga nan kuma sai su shirya. Abin da ban al'ajabi, ko wani hoto ma na ga aka kawo ta yarinya ta yi sallah ta karanta ƙul huwallahu, yarinya yar karama. To suna ta kallon ta, ga su da yawansu ba musulmi ne ba, sai kuma suna ta hawaye, sai kuka, abin ya ba su sha'awa. To shi Alƙur'ani yana da wani tasiri irin wannan. To na abin da ke mamaki, hatta fasara, akwai wanda ka ba labarin wani ana ce mashi, wani mawaƙi ne shi ba, ana ce mashi dacin sunan shi Cat Stevens, na bature ne. To sai ya canza suna da ya zama musulmi, ya ce sunansa Yusuf Islam. To Yusuf Islam ɗin nan asalin yana faɗin asalin ya musulunta, wani ɗan uwansa ne mai suna David ya tafi irin yawon buɗe ido a ƙasar musulmi, sai ya ga Alƙur'ani tarjama na Ingilishi, sai ya siya, sai ya ce na ga kai kakan sha'awan karance-karance addini, ga wannan, sai ya ba shi kyauta. Sai karanta kawai sai ya zama musulmi. Abin mamaki, da yawan mutane fa yanzu tarjama yana tasiri, wanda yake akwai wani asiri da Allah ta'ala ya ɓoye a cikin al'amarin littafinsa. Da yawan ya zama yanzu mutane suna ta komawa don sun kowane irin abu sun yi shi sun ji ba su gamsu ba, amma suka zo ne sai sun gamsu. Duk wani abocin wani addini da ake cewa ya yarda ko ya yarda da akwai Allah, zaka ga yadda aka fahimci Allah din, yadda aka rubuta mashi a nan da ɗan an gurɓata shi, zai ga nan zai ga tauhidi sarai. To sai zama su yanzu da suka ga cewa mutane suna ta musulunta, kuma sanadiyan shi Alƙur'ani guda ɗaya ne, kuma mutanen addinin su iri ɗaya ne, komai nasu iri ɗaya ne, sai ne ke ba su haushi. Sun yi duk abin da za su yi na ƙoƙarin su rarraba mutane, amma dai kuma dai abin ya faskara. Na in ce duk shekarun baya can wannan na karanta ne aka ce ai lokacin tun suna ƙoƙarin su mamaye ƙasashen musulmi su mallake su. To sai suna ganin abin yana faskara musu ƙasashen musulmi da wahalar masu mulkin mallaka. To shine aka ce a cikin majalisan da yake su suna da majalisa a Ingila, a London, wani sai ya ce ai ba za mu iya mallakan waɗannan mutane ba matukan suna tare da wannan littafin. Sai ya ɗaga Alƙur'ani, wani ya ɗaga Alƙur'ani, ai matukan suna tare da wannan littafin. To aka ce sai wani ya ji haushi cikin 'yan majalisa ma, sai ya ɗauki Alƙur'anin ya buga da ƙafa ƙasa ya taka. Sai wani ya ce mashi ai kai aikin banza, in wannan ka taka su suna da miliyoyi a hannunsu. Abin da za a yi shine yadda za a yi a raba su da Alƙur'ani. To kuma akwai wannan na karanta ne shi ma, akwai waɗansu irin ana ke ce masu masu aikin missionary, masu aikin yaɗa addinin Kirista. To su wani fada ɗinsu da suna mitin, sai wani ya miƙe yana cewa a Misira ne, ya ce duk abin da suka yi shekarun baya ne, fitan ba ku tarihi, duk abin da suka yi sun kasa mai da musulmi ko ɗaya Kirista. Ya ce sun yi asibitocin, sun yi makarantun, sun yi menene, amma duk sun kasa mai da musulmi Kirista. Sai ya ce mutum ɗaya kawai suka iya samu, shi ma duk bai san iyayensa ba ne, suka ɗauke shi yana yaro suka rene shi. To sai aka ce akwai wani tsohon fada ana ce mashi Zamayitan. Sai Zamayitan ya ce to ai manufanmu ba shi ne mu sa musulmi ya zama Kirista ba, manufanmu shi ne mu sa shi musulmi yana nan a musulmi amma ba ya musulunci. Shi ne wato yanzu a shiga tsakaninsu da musulmi ɗin shi ne abin. To ana sun ɓullo mana ta hanyoyi da dama, wato wanda mutane ba su ganewa. Kun ga rarraban kawuka ɗin nan na musulmi, suka rarraba da masallatansu da sauransu, da jefa ma junansu kawalasan da shi mai ruwa. To ai aikin maƙiya ne, aikin maƙiya ne, sun kuwa aikatu sosai sun da saboda yanzu nan zaka tsaya kana fama darga da mutum Akan cewa ya gane cewa wannan aikin yana maƙiya ne, shi bai zai yadda ba, wai shi ne musulunci. Abin haka ya koyi musulunci, haka ya girma, haka ya kuma yanzu abin da zai yi kenan. Kuma duk 'yan shekarun da aka zo mana da wa'annan duk da ba su. To kuma yanzu ga shi an zo mana da masifofi iri-iri wanda ban ko da mafarki ba za mu taɓa tsammanin su ba. An zo kuma bayan an shiga musulmin an rarraba su, to kuma an zo kuma an zo an fara shuka gaban ƙabila. An fahimta da ƙabilanci wanda tun da nake ban taɓa tsammanin za a ce wai ana faɗa tsakanin wasu mutane sunan su Fulani da wasu mutane wai su Hausa ba, amma yanzu gashi abin da ake kenan. Na san na ta ba su ba labarin na je Afirka ta Kudu, ina tsammanin yau shekara nawa kenan, kamar shekara 24 kenan, 99 ne na je Afirka ta Kudu, 99, yanzu kuma muna 23, yau shekara 24 da suka wuce ne kenan. To a wani taro ne muka yi a nan birnin Pretoria. To shine nan sai ana a daidai lokacin ana rigima tsakanin Tutsi da Hutu. Ban san ko Tutsi ake cewa, mu dai aka muke cewa ko Tutsi suke cewa, amma TS suke cewa, ban san ko me ke ya suke a yaran su ba. Bari mun ce musu Tutsi din tunda mu da Hausa muke. Da tsakanin Tutsi da Hutu. To ana rigiman kabilanci, mummunan rigiman kabilanci na kashe-kashen da ba a taɓa samun irinsa ba. An ce an kashe mutane sama da mutum 800,000, ya kwarari miliyan a wannan faɗan ƙabilanci ɗin. Galiban su Tutsi aka fi kashewa, su dun Hutu suka yi ta kisan kai. To su Hutu sun yi kama da Fulani, don su ma sun dai kama da Fulani a irin halittansu dai da kuma sana'ansu na kiwo. Su kuma Hutu na ce? Tutsi na ce nake nufi. Tutsi suka fi kama da Fulani, haka na ce? Tutsi. Su kuma Hutu sun fi kama da Hausawa. Su kuma wasu mutane yan gajejjeru kuma suna noma. Ko da yake Bahaushe ba ɗan gajere ba ne. To amma suna noma ne. To shikenan dai su Faransawa suna bayan Tutsi, su Amerikawa suna bayan Hutu. Rigimar na su Amerika da Faransa ne suka haddasa. Sai ana faɗan suka haddasa wannan faɗan ƙabilanci. To shi ne a daidai lokacin ainihin mummunan faɗa, wallahi ba kyan gani, ba daɗin ma faɗa, ainihin kashe-kashen da suka riƙa yi. To har sai ni ce a lokacin sai na ce cewa a wannan taron, abin da sa tuna da wannan taron, wannan na ce to abin da yasa suke wannan faɗan ƙabilanci saboda su musulunci bai je wajen su ba. Inda musulunci ya je wajen su, da musulmi ne su, to za su haɗe ne. Sai na ba su mana ce mu a Najeriya akwai mu da mutanen da ake ce musu Hausawa, mutanen da ake ce musu Fulani. To nake cewa ko Iblis ya yi kaɗan ya haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani don sun zama abu ɗaya. To sai ce to ni abin da ya bani mamaki, wai yanzu an haɗa ana rigima, zage-zage irin na fitan arziki. Ana ce amma aikin maƙiyanmu ne. Za ka ga wanda ke sa a zage Bahaushe shi ke kai ma ya ce a zage Bafulatani. Duk mutum ɗaya ne. Kuma in makami ne, wanda yake ba wannan makami shi ke ba wancan makami. Ku kashe kanku. To sai kuma yanzu gashi Allah, abin Allah ya kiyaye, yanzu gashi haka kawai haka siddan su Faransa da Amerika sun za su yi amfani da Nigeria su kai ma Nijar hari. To wani abu daban al'ajabi shi ma. Don mu ba mu san mu tsakaninmu da Nijar muna ganin mu abu ɗaya ne. In ma kudu suna ganin ba su a ciki, to mu nan arewacin Najeriya an yi daular Shehu Usman Dan Fodio da kuma daular Borno. Wayannan daulolin guda biyu su aka raba tsakanin, aka tsaga su tsakanin Nijar da Najeriya. Kun ga nake ce muku Gazargamu shine babban birnin Borno ko? To har yanzu ganuwan garin na nan. Don an bar garin da waɗansu gine-gine. To kun sani rabin ganuwan yana Nijar ne, rabin ganuwan yana Najeriya. An tsaga biyu ne haka aka yi kan iyaka ɗin. Lokacin da ake tsaga kan iyakan nan ba su yi la'akari da tarihin mu ba. Kamar yadda ce muku, Borno an raba ta huɗu. Nigeria, Kamaru, Chadi da Nijar duk Borno ne. Sannan kuma in ka bi daular Shehu Usmanu tun daga tsakanin Borno ɗin haka kai Sokoto, kowane gari an raba shi biyu ne. Ainihin za ka Haɗeja akwai wani ɓangare ya koma Nijar. Gumel wani ɓangare ya koma Nijar. In ka je kana wuce Magayatar, in ka tsallaka Gumel kake, amma ya koma Nijar.
In ka zo Kazaure ma haka ne, ita ma an raba, wani wuri na Nijar. To Daura ma haka, to mafiyan Daura ma Nijar ta koma, mafiyan Daura tana Nijar ne. Katsina ma an raba ta biyu, da Katsinan Maraɗi da Katsinan Katsina. Su haka aka raba. Sannan kuma kaje daular Gobir wani ta da ita ma an raba ta ne, wata na wannan ɓangaren Nijar, wasu Najeriya. Mahaifan Shehu Usman Dan Fodiyo, Marata, tana cikin Nijar. Saboda haka mu tsakanin mu nan da Nijar ya wuce ka ce tsakanin ɗan Juma da ɗan Jummai. Duk ɗan Juma da ɗan Jummai suna suka tara. Mu Hassan da Husaini ne. Uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. An fahimta? To su ne Hassan, tun da mahaifan babanmu Shehu Usman Dan Fodiyo yana wajen su. Saboda haka su ne Hassan, mu ne Husaini. Duk ba mu san yadda za a yi a ce ko da mafarki wai muna faɗa da junanmu. Amma kaga wa'annan la'anannun mutane sun zo za su wai su ne za su yi amfani da waina su je su kai ma yan uwan mu, kashe kanmu kenan ko? Na ji wa'ansu yan Nijar suna cewa Najeriya za su kawo masu su Najeriya kan ce a'a, ku daina cewa kan in ma abin a ce an kai muku hari ne, Allah ya sauke, yana fata ba zai auku ba. To ba mu ne muka kai muku hari ba. Ainihin an amfani da wani ne wanda aka ce shine shugaban ƙasa, aka je aka kai muku hari. Ba dai Najeriya ba, dai mu ba da yawon mu ba, da sanin mu ba, da amincewa mu ba, ba yadda za mu kashe kanmu. Yawa, saboda haka ba Najeriya za ta kai hari ba, wasu ne za su yi amfani da Najeriya. Kuma sun shayi ai sun yi bayan juyin musulunci na Iran, suka yi amfani da Saddam suka auka ma Iran, aka shekara 8 ana yaƙi. Alhali da mutanen Iraq da mutanen Iran abu ɗaya ne, saboda haɗuwansu ma har takan kai ma ka babban mukami a Iran sai ka ga mutumin Iraq ke riƙe da shi. Akwai wannan Ayatollah Shahrudi wanda yake chief justice, ai mutumin Iraq ne, shine babban alƙalin alƙalan Iran. Eh, za ka ga manyan manyan mukamai za ka yan Iraq suke riƙe da shi, ba wani wanda ke tunanin cewa wannan ɗan Iraq ne ko tare suke kawai. To amma na san wani taro da muka je a Lagos wata shekara, wani professor ya miƙe yana ana yaƙi tsakiyar yaƙin, wai yana cewa ya kamata ku haɗa kanku a daina wannan yaƙi, saboda ainihin ai Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum, saboda haka ya kamata ku ihwa ne. Ya bin gaba gaba sai na ce wa ce masa ana faɗa tsakanin Iraq da Iran? Sai shi wanda shi ambassador ɗin Iran sai ce mata Allah ko za ka yi magana ne? Sun ce to, na ji wani professor da ya zo daga University of Ibadan ya ce innamal mu'minuna ikhwa. To ai yana ya sani cewa ba Iraqis, mutanen Iraq ne da mutanen Iran suke faɗa ba, a'a, America ce ta yi amfani da wani mutum sunan shi Saddam ta auka ma Iran. Saboda haka ya zaka ce mana wani ba yaƙi ne tsakanin 'yan uwan juna ba. Kuma ka gane ita wannan ayan da ka kawo ai ba shi tushen ayan ba kenan. Sai ci bai ban kama ka tushen ayan. Abinda Allah ta'ala ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, ala al-ukhra, ban bari muka roshi ala al-ukhra, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsidu. Wa in bagat ya ce, sannan sai aka can ƙarshe ne aka ce wa in fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, mai aka ce? Fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at, yawa, sannan fa aslu, fa in fa'at fa aslu bainahum. To ka gance, to kan ka lura kai da kake cewa fa aslu ɗin nan, ai ba a ce ba shine farko ba. In an yaƙi tsakanin biyu ne za a ce wane ne ya shishigi. So sai ku taimaki wanda aka yi shishigi a kansa ɗin, a magi a yaƙi wanda ya shishigi. Sannan in an ci ƙarfin wanda mai shishigin ne, sannan fa asluhu bainahuma ya taso. To yanzu da in ka ce yan uwan juna ne, to yaushe aka je aka taimaki waye a garsa, waye ya kai hari? In kun lura kamar yanzu abin da ake so amfani da Najeriya, wa ana son wa zai kai hari? Ko ga mini, Najeriya ta kai. Kaga ta za ta zama ita ce mai bagayi kenan. Yawa, kuma tilas za ma duk musulmin duniya su yaƙe ta in ta yakan.
Gaskiya ne wallahi.
Ba mu fatan ya auku. To kuma ba an yi amfani bayan rashin su ban amfani da Saddam, kuma sun yi amfani da Saudi Arabia suka auka ma Yaman, aka yi ta ɓarna. To amma duk ƙarshen ɓarnan nan duk waye wane ne zai cutu? Duk su suka cutu. Da ƙarshe ainihin bayan an gama na Iran ɗin, an gano cewa duk gaba ɗaya ma ƙarshen ma su America da suka ga sun yi ba su ci riba ba, su suka je suka rataye Saddam ɗin. Sun tare karam. Yanzu kuma Iraq ɗin ta da Iran ɗin an zama abu guda. An manta yaƙin. Nasu abu da yake su can suna akwai ƙa'idan ana bin umarnin Ayatollah. Saboda haka sun ce haramun ne ga mumini ya kashe mumini ɗan uwansa. Saboda haka lalle duk wanda ya ji yaƙin ana bin to za mu iya kashe su, kashe lalle ba zai halatta mutumin. Ana gaya masu sojojin Iraq haramun ne duk da ka je kai kisan kai, sunan ka ka kashe ɗan uwanka musulmi yau don kuma ya haramta. To dun mu gargaɗi masu zumuɗin za su je su kai ma Nijar hari, su sani cewa ainihin za su yi babban kuskure. Yawa, ba su yi babban kuskure, ba mu fatan ya auku, amma in abin su yi ne sun yi, za su yi ma makiya aiki ne, kuma in ba za su burge makiyan ba, ƙarshe yadda aka rataye Saddam, shi ma wanda zai wannan agwalagwan ɗin haka su rataye shi.
Gaskiya ne.
Ga ba su ga amfanin shi ba, ya gama amfani.
Gaskiya ne.
Kawar da shi an gama. Tun kuɗa shi za su je barna, shi ya ɗauka zai zama gwarzo ne. Yanzu an ci ya katsa ruwan lantarki, ya kuma rufe boda kan iyaka. To ai duk wannan bai da iko ma yayi wannan bisa ka'ida. Ba an ce za a yi demokuraɗiyya ba ne, zai kai demokuraɗiyya ne Nijar ba? To demokuraɗiyya ne ba shi daman ya katse wutar lantarki? Wutar lantarkin nan waye katse ma? Sojojin da suke mulki ne katse ma ko mutanen Nijar? To mutane suke amfani da shi, kuma ciniki ne aka yi, ai yarjejeniya ne aka yi, suna biya ne, ba kyauta ake ba su wutan ba. Kuma ECOWAS ba military alliance ba, ainihin ƙungiya ce ta tsaro na soja ba. ECOWAS kamar su ne economic community, ainihin a sha'anin tattalin arziki ya haɗa, ba yaƙi ba. Ba inda aka rubuta a cikin charter ɗinsu za su kai yaƙi, ba aikinsu ba ne. Amma yanzu aka zo aka tara wasu ne wai da sunan ECOWAS ne. So kuma sun fara tunanin wai Najeriya ne da Nijar ma za a yi faɗa. Allah ya sauke wannan daidai dai. To kun ga wannan ainihin muke cewa to ba mu da makamin da ya wuce riko da Allah Ta'ala, mu koma ga Allah Ta'ala. Alhamdulillah, na ga a Nijar din masu mutanen Bazoum an nuna su, na gan su wani clip an nuna su suna karatun Alkur'ani. Duk an tsara ana sassauke Alkur'ani, ana addu'a. Sannan sauran ma mutanen su ma ana ƙwarin ita ma Nijar din araba ta biyu. Akwai mutanen Bazoum da kuma ba na Bazoum din ba. Ana son su ba a yi faɗan cikin gida. To duk inda mutanen sun saba yin haddasa wa'annan fa, ko ina suka je sai su je su haddasa faɗa irin wannan faɗan. Ba namu ba ne, suna so su ɗibi arziki ne, arzikin da ke nan da wanda ke can. Dama nan suna ɗiba ba su biya, suna ɗiban mai, suna ɗiban waɗansu ma'adinai masu daraja, suna ɗiba a Borno, sun haddasa wani abu shi Boko Haram, suna ɗiba ma har Sokoto, duk suna ɗiba. Uranium ɗin da ake ɗiba a Nijar akwai shi a Sokoto tuntuni, su suka gano tun 1970. Yau tsakanin 1970 shekara nawa kenan? 60 kenan ma ko 50 kai, 50 da 70, yau 53. To tun shekara 53 da suka wuce suke ɗiban uranium a Nijar, ba su biyan ko kwabo. A ba Sokoto, a ina nace? A Nijar. A Nijar su Faransa suke ɗiba, suke shi da shi suke samar da wutar lantarki a ciki. To ba su biya. To lokacin bayan ƙara yaƙi 1970, shi gwamnan arewa maso yamma na lokacin, Usman Faruk, sai aka kai mishi takarda, shi na je yana faɗa, aka ce sa hannu wai duk ma'adanan da ke arewa maso yamma zai zama na Amerika da Ingila. Sai ce shi ba zai sa hannu ba. Ya ce me zai ta ba za a sa Rasha ba? Idan farko ya ce musu wani ma'adinai ne za a ɗiba, suka ce aka sa a sanu ma'adinai kawai.
An ba mu dama mu ɗibi ma'adinan arewa maso yamma. Sai ce ba su ma'adinai za a ɗiba, suka ce ka sa ma'adinai kawai. Ma'adanai abin da suke ƙarƙashin ƙasa. To sai ya ce to kuma to in haka nan ne a sa da Rasha mana, saboda ku Ingila da Amerika kun hana mu makamai lokacin da muke yaƙi. Jiragen saman yaƙi wanda kun hana, kun ƙi sayar mana. Sai Rasha ta taimaka mana muka ci har muka kai ƙarshen yaƙin nan. Saboda haka in za a yi suka ce aka sa Rasha. To shikenan sai ce shi ba zai sano ba. To sai daga baya shi yake cewa jakadan Rasha a Najeriya sai ya magana da shi, ya ce ka san dalilin yasa, ka san abin da suke so su yi maku? Ya ce sun san in kuna da ƙarfi nan gaba za ku zama kuna da nakiliya ne, don a nan wurin akwai uranium a ƙasa. Ashe kaga sun sani kenan, suna so ne kada ku nan gaba ku zama kuna da ƙarfin nakiliya saboda kuna da uranium. To ya ce kuma ka san abin da suke so in kun sa musu hannu? Ya ce suna so ne ku sa musu hannu yarjejeniya cewa wurin su kawai suke da haƙƙin su ɗiba har na tsawon shekara 200. Ya ce to ba kuma za su fara ɗiba ba sai bayan shekara 100. Kaga yanzu mun shekara 53 ko? To kaga sa sauran shekara kamar 47 su fara ɗiba kenan. Ya ce to sai ce lokaci suna hangen nan gaba ne. Ce to kaga mutanen tuntuni zama sun san akwai wannan ma'adinan, wannan abin da suke ma'adinan akwai shi arewacin Najeriya. Yanzu in suka shigo suka haɗa yaƙi, to za su yamutsa duka ƙasashen ne gaba ɗaya, su kashe kowa da kowa, su zo su ɗiba arzikin. Da Nijar ɗin da Najeriya abu ɗaya ne, duk maƙiyansu ne. Wayanda ba su so ne musulmi ne, kuma ƙarƙashin ƙafafunsu akwai dukiya, kuma dukiyan suka zo ɗiba. Kuma wannan Macron ma ya faɗa ma a sarari, ya ce su ba su taɓa yadda su rasa abin da suke samu daga Nijar ba. Wannan kuma wannan wani tsohon shugaban Faransa mai suna Jacques Chirac sai da ya ce da ba don Afirka ba, Faransa da ba ta ba, ta talauce, saboda arzikin duk na Afirka suke amfani da. To yanzu ku ga irin wannan al'amari maka malam, wai yanzu ana neman a ce za a haddasa mana rigima. To lalle mu muna ko da lokaci mukan ce mutane mu fa muna da babban makami. Muna da babban makami kamar yadda sai da Khamenei yake ga mai Amerika, wasu suna cewa Iran kan ta kai makaman nakaliya. Ya ce muna da makaman da ya wuce na nakaliya, muna da babban makami. Su ba su gane wannan ba. Na san lokacin da aka zo gidana lokacin Abacha, wai ana binciken wai ina da makamai. To su kenan suka yi hannu ba suna da wani abin da ake matsawa ko a ƙasa inda akwai ƙarfe zai ƙara. Suka bi duk gidan su da mamatsawa, yana ma faɗa abin da ke ciki. Yana magana in ka sa sai ya ce wannan abu kaza ne kenan. Yana an sa murya sosai, na ji mashin ne amma suka sa sai ya faɗi abin da ke ciki. Ko matashi ne inda sai ya ce akwai kaza wurin. Ko wani jaka ne in suka sa a bayan jaka sai ya faɗi abubuwan da ke ciki. To suna neman maka suka gama. To akwai wani wurin da nikan zauna in yi addu'a, in yi sallah in addu'a. Sai da akwai alƙur'anai da kuma littattafan addu'a. Sai in ce ga wasu bama bamai nan. Akwai ba. Suka bama bamai ce manyan makamai kuwa. Sai suka duba makamai ce baka gansu ba. Su ne makamanmu. Su ba su gane ba. Na ce ai wa'annan su ne manya-manyan makamai in gaba. Alƙur'ani ne da addu'a, ya kayan laba addu'a ce kun ga manyan makamanmu nan wanda ba ku gane ba. Muna wanda ke da alƙur'ani makamala ai an gama. An gama, yana da komi, shine babban makaminmu. Haka duk gaba ɗayan mu muna fata Allah ta kiyaye mu da musiban da suke ƙoƙarin su aukar mana. Saboda haka da Najeriya da Nijar, mu tsaya ne mu dinga karatun Alƙur'ani da addu'o'i. Musibobin nan da 'yan mutanen kudu ke, mutanen yammacin duniya suke nema su aukar mana, to Allah ya koma da shi a kansu. Allah kuma ya kiyaye mu da sharrin don ashararai ne sosai. Kaga duk sun gama shirye-shiryen su ala dole kuma za su suka samu wani dolo, dama abin da suke kullum sai samu wani gawala sun dora mana, sun ce shine shugabanmu. Daga gawala sai dolo sai a dora shi kawai, sai abin da aka ce mishi kuma yana ganin kamar ɗaukaka ne. In ya gama kuma su kawar da shi. Su kawar da shi. Shi nan gaba wutar lantarki za mu samu ne ta Nijar. Ko da ba mu da rai a rubuta za a gani. Saboda za a koma ana ba ana amfani da ruwa ba ne.
Ana amfani da rana ne, kuma can ya fi ƙarfin rana. Saboda haka ya fi mana sauƙi mu sa kayan solar ɗin da ke abin nan, solar ɗin da ke ɗebo ƙarfin daga Nijar a ainihin wayoyin su shigo Najeriya, ya fi sauƙi da mu yi a Najeriya ɗin. Saboda can ya fi hasken rana. Kuma ka Saudi Arabia da suna amfani da hasken rana ne. Wutan da suke ba haramin Makka kawai, wannan haramin masallacin, to ya fi duk wutan da Najeriya take amfani da shi. Na masallacin kawai ya fi. Kuma ƙarfin wuta ne mai amfani da voltage 110. Za ga ya fi sauƙi, ga shi ya fi ƙarfi. Kuma ko ina yanzu ana, inda duk suke da wadatan hasken rana, na hasken rana ya fi. Kuma mu nan ba mu da wadatan hasken rana kamar na Nijar. Da na Nijar ɗin za mu yi amfani mu nan ya bayar. Sannan kuma shi ruwan nan da ake samar da wutar lantarki na yanzu yana bin wannan kogin da ake ce ma Niger. Kogin Kwara kenan. To ya ratsa ne tun da ya biyo ta tun Senegal ya shiga Mali, duk mafi yawanci yana Mali. Daga Mali ya shiga Nijar, sannan daga Nijar ya shigo Nigeria. Ya yi ƙarfi har aka yi dam a Kainji yana ba da wuta ɗin. In Nijar ta datse ruwan, to ba Kainjin zai kafe.
Kaga abu ya shafi.
Eh, ya saboda haka in wannan ya je ya gigin katse musu wutar lantarki, in suka datse ruwan shi kenan. Najeriya ma ba ta samu ba. Wannan wauta har ina, bai da iko shi kaɗai ya yanke wutar lantarki saboda yarjejeniya aka yi. Kuma abu muhimmi, ECOWAS ba ƙungiyar tsaro ba ce. Ƙungiyar tattalin arziki ce. Haɗaka ne na tattalin arziki, ba na tsaro ba. Ba a cikin charter ɗinsu ba a ce a yarjejeniya na sojoji don yaƙi ba. Sam ba a kawo wannan ba. Kasuwa ce. Mun haɗu akan kasuwa ne. Shi kuma wannan sha'anin wutar lantarki kasuwa ne. Su Nijar suna biya ne. Ba kyauta ake ba su. Ko da kyauta ake ba su, bai kamata a yanke ba, saboda talakawa aka yanke ma. Su ba sojan da ke mulki ne yake amfani da lantarkin ba. Yanzu gidan gwamnati zai kasance za su sa janareta. Su kuma talakawa su zauna ba wuta. Wa ka cuta kenan ban da al'umma? Yanzu za su ga komai ya sake. Wannan wauta har ina? To da mana ba ma fatan dai a yi wannan wauta. Amma in abin a yi ne, to muna tabbatar musu da cewa to ba da yawun mu ba ne. Yawwa, saboda kar wani mutum ya ce ainihin da Najeriya ne da Nijar ake faɗa. A'a, Amerika da Faransa su ne suka ɗauki ɗawainiyan wani mutum wanda yake gaban kansa. Yawwa, yake son ya kai hari. Ya ɗauka zai sami ɗaukaka ne. Amma ba Najeriya ne da Nijar ba, kuma da yawun mu ba ne har abada. Yawwa, kamar da nake faɗi ainihin tsakaninmu da Nijar, to ya wuce ka ce Ɗanjuma da Ɗanjummai. Hassan da Hussein ne. Su ne Hassan, mu Hussein. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Yawwa. To wannan dai da yake muna ya zo daidai lokaci ne, shi yasa ne magana akai. Ba ka ba da duk sai mu ƙare muna ta magana akan Alƙur'ani. Zai mu ce Allah ta'ala ya taimaka a ci gaba da ihtimami da Alƙur'ani kamar yadda ake yi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan ni'ima ce babba, mun gode ma Allah da wannan ni'ima. Kuma ba wata ni'ima kamar ta. Wanda duk Allah ya bashi Alƙur'ani, to kar ya ga an ba wani wani abu ya ga ya fi shi. Don shi yana da abin da ya fi komi. Yana da abin da ya fi komi. Insha Allahu alazim. Allah ya saka da alheri bisa ƙoƙarin da ake ta faman yi, insha Allah. Na san dai ba wani abu ake samu ba, amma dai ɗan abin da ake ɗan gashi nan ana bubbugawa dai. Yanzu da taimakon Allah, insha Allah. Insha Allah. Mun gode ƙwarai.